محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, a makon da ya gabata mun yi bayani akan sihiri da tsafi da kuma tasirin sihiri da tsafi a addinance da kuma a gargajiyance da al'adance, da kuma tasirin zamantakewa na namu na Hausawa da tasirin waɗannan a cikinmu. Yau kuma za mu yi magana akan bokanci da surkulle. Bokanci da surkulle kusan tare suke tafiya da tsafi, kuma al'adu ne da alaƙarsu da tsafi ba ta da nisa. To sai dai akan bambanta tsakanin matsafa da bokaye ta wata fuska, kuma sukan haɗu ta wata fuska. Alkihanatu wat tanjim, wato masu amfani da ilimin taurari da masu amfani da ilimin karanta tafin hannu da kuma masu yin bokanci. Akwai bayanai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin wannan al'amari. Daga ce akwai hadisin da aka rawaito daga Abi Malik al-Ash'ari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: arba'un min ummati min amril jahiliya. Wasu al'amura guda huɗu da suke faruwa a cikin al'ummata, amma suna cikin ɗabi'u na zamanin jahiliya, la yatrukuna hunna, amma har yanzu ba a daina yin waɗannan abubuwan guda huɗu ba, kuma gashi al'adu ne waɗanda ake yin su a zamanin jahiliya. Sai ya ce alfakharu fil ahsab, jin taƙama da jiji da ni wane ɗan wane ne, ko ni wane ne, jin ni wane ne. Wa ta'anu fil ansab, da kuma suka cikin nasaba, a dinga nuna mutum shi ba kowa ba ne, shi ba ɗan kowa ba ne, ba ɗan gari ba ne, ba ɗan wane jikan wane ba ne. Al'arabu bainal ahsab wal ansab, wato Larabawa tsakanin ni waye ko ni ɗan waye. Wannan yana da tasiri a cikin gudanar da harkokinsa na rayuwa. Ka tashi ka daki ƙirji ka ce ni ne wane ɗan wane, ko ni ne wanan nan da kuka sani. Saboda ka alfahari da taƙama da jin ni wane ne, da kuma alfahari da taƙama da jin ni ɗan wane ne, da kuma wane ana ganinsa ba kowa ba ne, ba komai ba ne, saboda shi ba ɗan wane ba ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Wal istisqa'u bin nujum, da kuma neman ruwa ko neman shan ruwa ta hanyar amfani da ilimin taurari. Ba a bi hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa ko ya gindaya kusan guda biyar, wanda in ba a yi ruwa ba su ake bi. Daga ci akwai addu'a, akwai sallah, akwai sadakoki, akwai istighfari da yawan ambaton Allah. Idan babu ruwa a gari ko babu ruwa a ƙasa, ana neman ruwan ta waɗannan hanyoyi. Amma waɗannan al'adu sun riga sun mamaye zukatan mutane. Wasu ma al'adun zaka tarar na maguzanci ne, kuma a lokaci guda ana amfani da su wajen shayar ruwa ko abin da ya kama da haka. Wasu lokutan kuma sai a ce ai tauraruwa kaza in dai an ganta za a yi ruwa, an ga tauraruwa kaza ba za a yi ruwa ba. Duk da an sha ganin saɓanin haka, a ce ba za a yi ruwan ba a yi, kuma a ce za a yi a ƙi. Saboda babu wata al'ada da za ka ajiye wa Allah cewa lalle sai da ita zai yi amfani, amma Allah ta'ala yana allaka abubuwa tare da sababinsu da musabbibat ɗinsu. Akwai kuma ruwa da yake cewa mai ihu da kururuwa ita ma tana ciki, idan bata tuba ba kafin mutuwarta ko kafin ranar alkiyama, za a yi mata doguwar riga ta tagulla, kuma a yi mata mayafi na wato a narkakkiyar tagulla, kuma a sa mata kamar ƙazuwa a ciki, a kuma yi hura mata wuta a cikin wannan. A wata ruwaya ta Abdullahi ɗan Abbas, shi ma yake cewa ko wasu ɗabi'o'i na zamanin jahiliya, sukan nasaba da kururuwa a lokacin musifa. Sai wani ruwa sai yake cewa na manta na uku, sai ce da kuma Wato neman ruwa ta hanyar amfani da taurari. Imam Bukhari rawaito shi mai lamba ta 4850, wancan kuma Rayu Muslim mai lamba ta 936. To akwai kuma daga cikin wannan ɗin, kamar yadda aka tambayi wanda daga cikin tabi'ai, Imam Bukhari ya rawaito yake cewa ilimin taurari wanda shari'a ta amince guda uku ne, ko kuma taurari Allah ya halicce su ne kamar yadda ya bayyana Alƙur'ani don abubuwa guda uku. Na farko shine ƙawa ne ga sama. Allah ta'ala ce mun ƙawace sama bi zinatinil kawakib. Sannan na biyu, rujuman lishayatin, sukan zama ababen da ake amfani da su wajen kaɗe shaiɗanu da jefe su waɗanda suke yunƙuri su je su sato ji daga sama. Sannan na uku kuma wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, da alamomi suke gane inda za su akan tudu, sannan kuma da taurari suke gane inda za su akan ruwa. Waɗannan su ne abin da ya bayyana a fili ƙarara bayan nuna ƙwarewa da gwaninta da isa ta Allah ta'ala akan halittun waɗannan halittu da muke gani a sama. Amma tasirantar da su cewa su ne suke da alaƙa da arzikin mutum ko rashin arzikinsa, a ce a duba tauraro kaza, a ce an haife ka a zamanin tauraron da ba za ka yi arziki ba, ko an haife ka a zamanin tauraron da ba za ka ɗaukaka ba, ko kuma a ce ai ɗaukaka ka tana da alaƙa da tauraron da aka haife ka a zamaninsa, ko kuma darajarka tana da alaƙa da tauraron da aka haife ka a, ko kuma za a yi wuridi ko za a yi karatu a ce a tankari lokacin tauraruwa kaza saboda an fi samun sa'a ko an fi samun nasara, ko in za a yi tafiya a ce a bari sai rana kaza saboda ranar tauraro kaza yake haske, ko ranar tauraro kaza zai kama shi kuma tauraron arziki ne, ko mutum zai tafi kasuwanci ko yaƙi ko neman kuɗi ko neman ilimi a ce ya jira sai tauraro kaza ya kama saboda shi ne kaza, ko aure. Da duk waɗannan abubuwan a dinga gina su akan tauraro, samu da rashi, arziki da tsiya, da nahas wato rashi, a gani da samu, a ce duka waɗannan yana da alaƙa, wanda a zamanin jahiliya duk sun alaƙanta waɗannan abubuwan da tafiyan taurarin nan. To waɗannan a musulunce, a aƙidance, a musulunce waɗannan taurari ba dalilin halitta su kenan ba. Ba halicce su don su zama su ne arzikin mutum da tsiyarsa da ɗaukakarsa da rashin ɗaukakarsa ba. Waɗannan abubuwa guda 10 a hannun Allah suke, kuma ya lissafa su a cikin ayoyi guda biyu a jere, ya ce ƙulillahumma malikal mulki, sai ya fara jero abubuwan guda 10. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijil layla fin nahar wa tulijin nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Waɗannan abubuwa da arziki da ɗaukaka da ba da mulki da ƙwacewa da ɗaukaka da ƙasƙantarwa da alheri duka a hannun Allah yake. Shigar da dare a rana, shigar da rana cikin dare, raye ya haifi matacce, matacce ya haifi raye, wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Saboda haka a ɗauki waɗannan abubuwan da Allah yake yi a jingina ma wasu taurari, ko a jingina wa wasu mutane, ko a jingina wa wasu lokuta, ko a jingina wa wasu watanni, ko a jingina wa wasu al'adu, ko a jingina wani fasali daga cikin fusul ɗin nan na shekara, a ce damuna ce ta jawo, ko rani ne ya jawo, ko bazara ce ta jawo, ko kaka ce ta jawo, ko kuma tauraruwa kaza ce mai wutsiya mara albarka ta jawo haka, ko haihuwarka ko auren da kai ne a zamanin tauraruwa kaza ya jawo maka kaza, ko kuma sunayenka ne suka bambanta da na tauraruwa kaza. To waɗannan duka ba su da tasiri. Wata rana Sayyidina Ali zai fita yaƙi, sai wani mai ilimin taurari ya ce masa, Allah ya taimake ka Imam, na duba na ga in ka fita a yau ba za ka yi nasara ba. Ya ce to a yau ɗin za mu fita. Kuma aka fita aka yi nasarar gida, ya ce kai da ka zo ka ce ba za a yi nasara ba gashi an yi. Kai ka gini ne akan tauraruwa, mu mun gini ne akan asbab da Allah ya faɗa. Mun yi isti'idadi, mun yi addu'a, mun yi asubanci, mun fita da ikon Allah. Saboda haka ba ma jin wata tauraruwa za ta jawo mana samu ko ta jawo mana rashi. To hatta kai ma a lokacin ruwa, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 846 da Muslim mai lamba ta 71, ɗaya daga cikin sahabbai Zaid bin Khalid al-Juhani yake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana sallah ta asuba a lokacin da muka tafi Hudaybiya.
Bayan an yi ruwa an ɗauke da daddare, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallama, sai ya fuskance mu ya ce, kun san me Allah ya ce? Suka ce Allah ne da manzansa suka sani. Ya ce to Allah ya ce bayina sun wayi gari, wani ya yi imani da ni, wani ya butulce min. Wanda ya ce an mana ruwa da falala Allah da rahamarsa, to wannan shi ya yi imani da ni, ya kafirce ma abin da ake ginawa ga taurari. Wanda kuma ya ce nau'in tauraruwa kaza shi ya jawo mana ruwa ko shi ya mana ruwa, to wannan ya kafirce mun, ya yi imani da taurari. Shi Muhammad bin Salih Usaimin yana sharhin wannan a cikin littafinsa na Alƙaulul Mufid, sai yake cewa a nan za ka iya kasa mas'ala zuwa kashi uku. Mutirna bi nau'i kaza, an mana wato ruwa saboda wannan ba'u sababiyya ce, an mana ruwa saboda tauraro kaza, ma'ana ba tauraron ne ya ruwan ba, amma saboda shi aka yi. A nan ka jingina sababin samun ruwa zuwa ga abin da Allah bai mai da shi sababi ba, da haka wannan shirka ce asgar. Idan ko mutum ya ce wato tauraruwa kaza ta mana ruwa, to kuma a nan ya ɗauke ma yin ruwan daga hannun Allah ya jingina wa tauraruwa. A nan kuma ya zama shirkun akbar, saboda ka ɗauki yin ruwa ka jingina ma wani Allah. Can ca kai an yi ruwan amma saboda wannan abin, to tunda ba saboda shi aka yi ba, ka aikata laifi. Sannan kuma akwai wanda zai ce an mana ruwa a lokacin tauraro kaza, wannan ba laifi ba ne. An mana ruwa a Augusta, an mana ruwa a kaza, kaga ba saboda Augustan aka yi ba, ba kuma Augusta ne ya ruwan ba, ko ba saboda shi aka yi ruwan ba, kawai dacewa aka yi lokacin an yi ruwa. To kaga wannan ya ce wannan halal ne ka faɗa haka, domin ka faɗi abin waƙi'i ne, ka faɗi abin da yake faruwa ne. An yi ruwa a watan kaza, kaga baka ce an yi ruwa saboda watan kaza ba, ko kuma watan kaza ne yake sa a yi ruwa da makamantansu. Sannan kuma shi ma wata ruwa daga Abdullahi ɗan Abbas, wanda Abu Dawud ya rawaito mai lamba ta 3905 da Ibn Majah, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ɗosani wani ilimi daga cikin ilimin taurari, to ya ɗosani wani yanki daga cikin tsafi, ko ya abin da ya ƙara ya ƙara, ma'ana kana ƙarawa kana ƙara zurfi a cikin wannan. Ibn Majah rawaito shi mai lamba ta 3726, kuma isnadinsa yana da inganci. To haka nan kuma alaƙar kuhan, wato shi kahin da arraf da kahin. Arraf wanda in abu ya ɓata ake zuwa a kai masa cigiya ya buga ƙasa ya ce yana guri kaza, shine arif, arraf. Shi kuma kahin ko kuhan su ne waɗanda suke gaya wa mutum abin da takahun, su gaya maka abin da zai faru gaba. Kamar za ka yi aure, maimakon kai salatul istikhara, sai ka je gidan boka ka ce duba maka auren nan akwai nasara ko babu, akwai 'ya'ya ko babu, akwai arziki ko babu, akwai zaman lafiya ko babu, za a ɗore ko ba za a ɗore ba, zaɓen nan da zan tsaya zan ci ko ba zan ci ba, kasuwancin nan da zan shiga akwai riba ko babu, tafiyan nan da zan yi akwai nasara ko babu, auren nan da zan yi, gidan nan da zan gina, kasuwancin nan da zan fara, jarin nan da zan karɓa, canjin gurin zama ɗin nan da zan yi, da canjin course, da canjin abubuwan sana'a, duk akwai nasara. Shi gaba ke duba ma, sai ce maka akwai nasara ka yi ko ba nasara ka bari. Wannan shine ake kira kahin, wanda kuma kaga kamar da abar sanin wani abu ne na ɓoye. Kuma Allah ta'ala gaya mana cewa shine alimul ghaib. Alimul ghaib, al ghaib ma gaba an hawasika, abin da ya ɓuya da baka iya ganinsa da ido, baka iya jinsa da kunne, baka iya saurarensa da kunne, baka iya ɗanɗana shi da baki, baka iya shaƙarsa da hanci, baka iya taɓa shi da hannu. Shine abin da ya zama ya ɓuya daga hawas ɗinka, bai ganuwa da ido, bai jiwa da kunne, bai sansanuwa da hanci, bai ɗanɗanuwa da baki, bai taɓuwa da hannu. Shine gaib. To sai Allah ya ce fala yuzhiru ala ghaibihi ahad. Duk abin da yake gaibu ne na Allah, to baya bayyana shi ga kowa. Sai ce illa manirtada min rasulin. So in baka cikin manzanni, ba yadda za ka yi a sanar da kai wannan. Shi ma manzo saboda shi ne ɗan saƙo daga wurin Allah, to abubuwan da yawa da zai zo ya mana bayani ba mu san su ba sai ta hanyarsa. Shi zai gaya mana akwai alƙiyama, alƙiyaman nan kaza zai faru, kaza zai faru, Kaza zai faru wanda bamu gani ba, bamu ji ba, bamu ɗanɗana, bamu taɓa ba, amma mun yadda saboda wanda ya zo da abu mai gaskiya ne, sai mu gina aƙidar mu, mu gina imanin mu akan haka. Mun san akwai waɗannan abun da Allah ya faɗa mana duk da bamu gansu da ido ba, amma mun yadda akwai su saboda mun gasgata wanda ya bada labarin. Wanda bai gasgata ba ya jira. Sai ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Saboda haka manzo ne Allah yake sanar da shi gaibi ta hanyar da shi kuma zai sanar da al'umma cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sawan abin da ya wuce ne ko abin da zai zo a gaba ne. Kafin abubuwa da yawa sun faru, a cikin alamomi na tashin alkiyama an faɗi guda 130 da kusan bakwai wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa: kaza zai faru, kaza zai faru, za a ga kaza, za a ga kaza, za a ga kaza. Wasu abubuwan duk mun gansu, wasu kuma muna jiran su, wasu kuma sun zo ma sun wuce. Gaya mana za a yi kasfun, za a yi maskhun, za a shafa wasu koma dabbobi su koma wasu halittu daban, za a yi faskun, za a yi maskun, za a yi narun, za dujal zai bayyana, Annabi Isa zai zo, wuta za ta taso daga kaza ta kona mutane kaza, ilimi zai yi rauni, jahilci zai burin ƙasa, mata za su yi yawa, maza za su yi kaɗan, za a shinga shan giya, za a yi zina, zina za ta yi yawa, shan giya zai yawa, ilimi zai tafi. Duk waɗannan abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya ta faɗa, duk gashi nan muna ganin su, muna jin su, muna kuma ganin kullun sababbi ne suke fitowa. To akwai tsoratarwa game da halarta gurin bokaye da kuma masu irin waɗannan sana'a ta mutum ya zauna shi bai gano nasa arzikin da nasa talaucin ba, bai gano nasa rayuwar ba, ya zo wai zai gano mataka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya je gurin mai arraf ya tambaye shi wani abu kuma ya ba shi labari kuma iyadda, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Kuma wannan yana cikin kaba'ir, manyan zunubi zuwa wurinsu. Cikin waɗanda suka lissafa wannan cikin kaba'ir akwai Ibn Abdulhadi, akwai Ibn Hajar Asqalani, akwai Ibn Nahas, haka nan Imamul Qurtubi da Imamul Zahabi da Ibn Qayyim al-Jawziya, su ma sun ƙirga zuwa gurin bokaye da masu ilimin taurari don su baka labarin abin da zai faru, cewa yana cikin wato abin da yake na kihana. Shi kuma kihana dama shine da'awar sanin ilimin gaibi. Shi kuma a tanjim shine yin bincike a cikin taurari gwargwadon lokutansu da tafiyarsu, da kuma da'awar sanin labarai da halayen duniya da matsin kayan taurari. Arraf kuma shine wanda yake da waɗannan abubuwan guda biyu, ko dai mai bada labarin abin da ya wuce, ko kuma wanda suka yi tarayya da boka a cikin al'amarinsu. Man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Wanda duk ya je wajen arraf ya tambaye shi wani abu, sai ya kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba. Wajibi ya yi sallar, kuma in yayi ba za a karɓa ba, shine matsalar. In ba kai ba ka yi laifi biyu, ba kai sallah ba, sannan kuma ka yi ka sauke nauyi, amma ko ba lada. Shine punishment ɗin da za a wa wanda ya to ina ga wanda ba ma ya sallar. An ce wani wai ya je wurin boka, sai boka ya ce masa to maganin nan fa baya ci sai ka daina sallah ta kwana kaza. Sai shi ba ma yayi. Duk abin da aka faɗa sai ce shi ba ma yayi. To shine bokan ya ce kai wannan ai ka fice ni ma, ya ma fice bokan a rashin mutunci. A wata ruwaya yake cewa wanda ya je wurin mai da'awar sanin gaibi kuma ya bashi labarin wani abu na gaibin da kuma ya yadda da hakan, to ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Da wannan kaɗai ya isa ya nuna mana jan kunne da tsoratarwa da gargaɗi akan a daina zuwa gurin irin waɗannan mutane. To haka nan Abdullahi dan Mas'ud yana cewa shi ma a wata ruwaya man ata kahinan fasaddaqahu faqad kafar. A wata ruwaya ma ya ce faqad kafar, wato ya aikata kafirci. Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shi wannan hadisi akwai saɓani, shin marfu'i ne ko mauqufi ne? Amma dai mauqufi ne, sahihinsa mauqufi ne, ma'ana maganar ba ta Annabi alaihi salatu wasallam bace, ta Abdullahi dan Mas'ud ce. Wasu kuma sun kawo shi marfu'i, amma kuma wannan yana da akwai saɓanin ingancinsa marfu'an, akwai kuma abin nan ɗinsa mauqufan, kamar da Tayalisi ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa da Ibn Ja'ad da kuma Imam Tirmizi, da akwai shashin malamai da suka inganta hadisin kamar Sheikh Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, shi yana inganta shi marfu'an. Amma wasu malamai da yawa suna ga wannan ba hadisi ne kai tsaye, sai dai a ce almarfu'u hukuman, saboda Abdullahi dan Mas'ud ba zai yi hukuncin kafirci akan mutum da ijtihadi ba. Wataƙila akwai maganar duk da lafazin nasa ne, amma ma'anar za ta iya zama marfu'i zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam. Za ka yi suna cewa almarfu'u hukuman. Haka Ibn al-Asir yake cewa hadisin da yake cewa wanda ya je wa kahinan, ya ce to wannan ya haɗa da kahin ɗin da arraf da munajjim, duka ukun nan sun shiga ciki, da kahin da arraf da munajjim, duka waɗannan hadisi ya haɗa da su gaba ɗaya. Kuma wannan aikin zai iya jawo mutum ya faɗa cikin kafirci, saboda za a zo a haɗa abubuwa da yawa, wani za a haɗa shi, haɗa masa wasu haɗe-haɗe da za a ce sai an taka Ƙur'ani abin zai yiwu, ko sai an rubuta Ƙur'ani da jini, ko sai an kashe jariri, ko sai an je an kashe mutum an ɗebo wasu abubuwa a jikinsa, ko an sai je makabarta an cire gawawwaki. Mahaɗin dama mahaɗin shine rigima. A wani maganin aka gaya maka mahaɗinsa da idon mutum, wani a ce mahaɗinsa da jikin mutum, wasu sassa na jikin mutum. Shi yasa wasu gurare har kasuwanci ake da irin wannan sassa ɗin, saboda da'awar ana son a samu kuɗi, ana son a samu magani, saboda haka sai a haɗa da wannan. Da kuma ruwayan da aka rawaito, laisa minna man takahana aw tukuhina lahu, baya tare da mu wanda aka yi masa bokanci ko kuma shi yayi da kansa, ya ƙware shi yake yi wa kansa ko kuma ake masa. To rayuwa ba za ka ji daɗin ta ba duk sai ka watsar da waɗannan abubuwa, ka riƙe tauhidi da sunna, ka riƙe koyarwar manzo Allah da azkar. Azkar su suke sarrafa ka, za ka ji daɗin rayuwa, saboda za ka ga abubuwan da kake yi duka koyarwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga addu'o'i na neman tsari, ga addu'o'i na neman kariya, ga addu'o'i na neman mafita daga kowace matsala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da su. Saboda haka baka da buƙatar dan zaka tsaya zaɓe sai ka je boka ya baka sa'a, ko dan zaka yi tafiya, ko dan zaka fara kasuwanci ko sana'a ko aure ko tafiya ko wani course ko wata rayuwa zaka canza, ka ce sai an duba maka wai an ga a ciki. Kai salatul istikhara mana raka'a biyu, ka ba Allah zabi. Alamu ne astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim wa innaka ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Ka ba Allah zabi, yafi ka je ka samu wani ƙato ya fake a zaure yana maka ƙarya. An ce a lokacin da ake yaƙi a Rasha, akwai wani irin waɗanda ba su yarda da Allah ɗin nan ba, 'yan aƙidar gurguzu. To ya haɗa bataliyarsa ta sojoji dubunnai za a fita yaƙi. Sai wani daga cikin mabiyansa yake ce masa ya kamata a nemo mai ilimin taurari ya zo ya duba ya ga in an fita yaƙin nan za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba. To da suka matsa masa sai ya ce to ba komai, a zo da mai ilimin taurarin, a zo da bokan. Ana zuwa, yana shigowa gurin da za su gana, kawai sai ya sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya zo da shi ya ce ranka ya daɗe, ya ka harbe shi? Ya ce yauwa, ai saƙo na tura maka, na tura masa. Shi yanzu zai zuba mana mu za mu fita yaƙi, za mu yi nasara ko shi me yasa bai duba kansa cewa an yi shigo nan za a kashe shi ba? Da lokacin da ya taho aka ce masa ya shigo ya ƙi shigowa, aka tambaye shi mai dalili, ya ce ya duba in ya shigo kashe shi zan yi. To in ya faɗa min nawa ni ma sai in yadda. Amma mutumin da bai san yau zai mutu ba, mu kuma ya gano mana yau za mu mutu ko ba yau za mu mutu ba. Saboda haka ni ban yadda da wannan abin ba, ya harbe shi. To kaga wannan shine maganin mai da'awar ya san abin da zai faru. Kuma an samu a zamanin cikin ko tabi'ai ne, lokacin ƙarshe-ƙarshen abin ɗin sahabbai, Wani ya bayyana haka yana yin tsafi, sai ya cire kansa sai ya mayar, sai ya cire kansa sai ya mayar. Ashe rufa'ida yake. Sai wani sahabi ya lallaɓo da takobi ta bayansa, sai ya fille masa kansa, ya ce mayar da wannan. Wancan da yake cire yake mayarwa din rufa'ida ne, wannan shine nasa na gaskiya, ba zai iya cire shi ya mai da shi ba. Amma a idan mutane yana nuna musu ya cire kansa ya mayar, ya cire kansa ya mayar. To shine sai ya zo ya fille man na gaskiya, ya ce to ya mayar. Shikenan ya faɗi ya mutu. Sai kuma jama'a suka watse. Da dama wancan na rufa'ida ne da ake haɗa kai da shaidanu ake yi, na gaskiyar in an cire shi ba wanda ya sai mai da shi, an tafi lahira kenan. To irin waɗannan suna nan da 'yan rufa ido. Shi sa ma malamai suka ce abubuwan da za a yi waɗanda za su ja hankalin mutum su saba al'ada ba sa fita daga abubuwa guda takwas. Na farko shine akwai mu'ujiza. Mu'ujiza ita ce wacce Allah yake ba annaba, ko a kira ta aya ko a kira ta mu'ujiza. Amma an fi kiranta aya cikin Alƙur'ani, wa qad atina Musa tis'a ayat. Ana kiransa aya kauniya, aya takawiniya, ayoyin da Allah yake gargaɗantar mutane, yake nuna gaskiya annabawa da waɗannan abubuwan. To wani abin mamaki ne, kamar taguwar Annabi Saleh, kamar sanda Annabi Musa, kamar Annabi Isa da zai taɓa mara lafiya ya warke, ya taɓa matacce ya tashi da izinin Allah, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani ya cire ya mayan masa, wani ya karye nan take ya ɗora shi kuma ba tare da yayi jinya ba ya tashi nan take, ko kuma irin ruwa babu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwa ya fita ta tsakanin 'yan yatsunsa ya shayar da mutane 1400, ko kuma irin wato abubuwa da suka faru ga sunan na mu'ujizozi na ban mamaki, ya ɗebi ƙasa ta tasbihi a hannunsa ya watsa ta ta shiga idon duk kafirai. To duk waɗannan ana kiransa mu'ujiza ko a kira shi aya. A na biyu akwai irhasat. Irhasat su ne abubuwan mamaki da suke bayyana a hannun annabawa kafin a ba su annabta. Misali, Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da suka tafi Busra ta ƙasar Sham da niyyar kasuwanci tare da Maisara, ya ga girgije yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa a kansa. Sannan kuma in ya wuce dutse, sai dutsen ya ce masa assalamu alaika ya Muhammad. Wanda an san dutse ba baya magana, amma in kaga dutse yayi magana to wannan ya zama khariqul ada, abin ya saba, ya zama miracle kenan, ya zama abin mamaki. Wannan shi ake kiransa irhasat, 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 abubuwan masu ɗaura kai da suke bayyana a bayan annabawa kafin a bayyanar da annabtarsu. Wancan mu'ujiza bayan annabta, irhasat kafin annabta. Na uku sai karamat. Karama shine abun mamaki da Allah yake bayyanawa a hannun waliyai masoyan Allah, kamar yadda ya faru ga Sayyidina Umar, yana kan mumbari yana huɗuba, ya kira wani ke ce masa ya Sariya aljabal aljabala. Sariya ɗin nan yana can yankin da ake yaƙi, amma Umar ya kira shi kuma ya ji kiran har kuma ya bi umarnin, tare da nisan da ke tsakaninsu ko babu wasu sabis, ba sabis a lokacin, babu communication, ba kaza da kaza. To da irin waɗannan suna nan da yawa, sun faru ga sahabbai, sun faru ga tabi'ai a matsayin karama. Sannan na huɗu akwai abin da ake kira wato i'ana. I'ana kuma wani taimako ne na gaggawa Allah yake, wanda kowane musulmi zai iya samun kansa irin wannan. Ka shiga wani yanayi, ka yi wata addu'a, nan take Allah ya kawo maka mafita, ko Allah ya tsare ka daga wani babban hatsari, ko Allah ta'ala ya kawo maka wani abu cikin gaggawa lokacin da ka nema, a maka wani irin taimako da kai kanka ka san cewa Allah ya kula da kai a wannan lokaci kuma ya kawo maka wannan agaji. An ba da misali a cikin Sharhu Aqidatu Wasitiyya na Sheikh Usaimin ta wani bawan Allah dattijo ne ya ɗauko kaya akan jaki suna tafiya, ba su ƙarasa gari ba sai jakin ya mutu. Sai ɗaga hannu ya ce Allah ka raya jakin nan ya kai min kayana gida. Sai kawai aka ga jakin ya sake tashi da kayan. Sai da suka je gida ce ku sauke kaya akan jakin nan, matacce ne, ya riga ya mutu, abin nan roƙo ne aka raya min shi don ya iso min da kayana gida. Ana sauke kaya sai jaki ya faɗi ya mutu, dama mataccen ne, ɗan lokaci aka ƙara masa. To wannan ana kiransa i'ana ko ma'una ko i'ana, wanda shine abu na bayan mu'ujiza da irhasat da karama sai i'ana. Waɗannan abubuwan sun fi faruwa akan mutanen kirki da mutanen arziki.
To sai kuma abin da ake kira wato a sihir. A sihiru shine abin mamaki da matsafi zai yi. Kamar yadda lokacin matsafan Annabi Musa suka zo suka jefar da sandunansu suka koma macizai, suka jefar da igiyoyinsu suka koma macizai. Amma da yake nasu na tsafi ne, da Annabi Musa ya jefar da tasa sanda ta koma macijiya, duk sai ta cinye waɗancan, sai ta cinye waɗancan na tsafin. To amma duk da kafin na Annabi Musa ya cinye, ai kaga sun yi wani abu mai ɗaura kai ta hanyar tsafi, amma su suka yi. To wannan akwai abin mamaki da zai faru ta hanyar tsafi. Sannan akwai na biyar kenan. Na shida akwai abin da zai faru ko da ake kiransa istidraji. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Irin wanda za a wa wato Dajjal. Dajjal zai zo ya ce ai ruwa, kuma ruwan ya zubo. Ya ce a ɗauke, a ɗauke. Ya je makabarta ya ce duk ku tashi, a gaggawaki suna tashi. Kaga wannan, ya ce ƙasa ta fito da gwal ɗin da ke ciki, kaga gwal yana ta fitowa daga cikin ƙasa. Duk wannan istidraji ne aka yi masa, saboda ɗan lokaci ne zai yi wannan abin, daga nan kuma ya gama yawo. To Allah ta'ala yana mutane istidraji, sanastadrijuhum min haythu la, kai ta yin abin mamaki, amma kuma ɗan lokaci ne. To sannan akwai kuma abin da zai faru shi ma na ban mamaki, irin mukhtara'atul asariya, irin ƙirƙire-ƙirƙiren zamani. Kamar yadda muke gani yanzu an ƙirƙiri waya ɗin nan, abubuwan da ba za ka yi da ita da yawa, ka kira mutum ya ji ka daga ko'ina a faɗin duniya, ka ainihin wato ya ga hotonka a ko'ina a faɗin duniya. Muna karatu a nan, amma kuma mutane dubunnai ko miliyoyi suna gani a faɗin duniya. Duk waɗannan abubuwa ne na ban mamaki masu ɗaura kai, waɗanda da babu irinsu. To irin waɗannan su ma suna cikin abubuwa masu ban mamaki. Akwai sha'awaza kuma, irin surkulle, wanda shi ma za a amfani da shi a zo da abin mamaki ko kuma a ɗauki hankalin mutane, kamar wancan mai rufa idan wanda ya zo da yana filla kansa ya mayar, ya cire kai ya mayar, ashe ba na gaskiya yake cirewa ba. Da aka cire masa nasa na gaskiyar sai ya kasa mayarwa. To don haka waɗannan ɗabi'u na matsafa da ɗabi'u na masu yarda da irin waɗannan, to ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa. Ya ce laysa minna man tatayyara aw tutayyara la aw takahana aw tukuhina la aw sahara aw suhira la. To da wannan hadisi ya inganta da wannan lafazin, to da ya fito komai ƙarara. Sai dai bambanta tsakaninsu da wancan aya da muka yi bayani, alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Ke cewa mutum uku ba su shiga aljanna ba, ke cewa akwai mai gasgata tsafi da kuma mai yarda da waɗannan. Saboda haka muna fata a kiyaye waɗannan abubuwa da shari'a ta yi tir da Allah wadai da su, kuma buɗe ƙofar ga waɗannan bokaye da waɗannan matsafa. Mu da muke yin ayyuka, ko a sati 2 da ya wuce 'yan Hizba sun yi nasarar danƙe wani boka. In ka ga irin kayayyakin da aka ɗebo, sai da aka ci ko Hilux guda da kayayyakinsa duk na banza na barazana. An aje gatari a can, an aje takobi, an aje wani mashi, an aje wani ƙoƙo, an yi wata laya har da wata laya mai gilas, an sa mata gilas a jiki, da wani faifai haka an yi wasu layu kala-kala, da irin abubuwan nan na wuri irin na da, su ma an sa su a jikin wani fefe an zagaye su. Sannan kuma ga wasu gafakoki da aka ajiye an ciccika su da wasu kayayyaki. Sannan kuma ga wasu abubuwa duk in ka shiga gurin sai ka tsorata, sai an ma barazana an tsorata ka, ka ɗauka cewa duk ana yin su ne don a halarto da aljanu da shaiɗanu a nemi taimako a gurinsu. Kuma ɗan buge ne kawai, dan da aka kamo shi aka zo da shi, ƙarshe dai ya nuna kawai abinci yake ci da waɗannan abubuwa. Da mutanen unguwa ya dame su, kullum mata na taruwa, kuma dama sun ce mana mafi yawa kwastomomin su mata ne. Mace za ta je gidan boka ko ta je gidan matsafi saboda a yi mata duba, a ba ta nasara yadda za ta mallaki mijinta, ko ta kori kishiyarta, ko ta yi farin jini, ko ta samu sa'ar kasuwa, ko ta sama 'ya'yanta ko kanta maganin farin jini, ko kuma ta je neman dafa'i Tana jin tsoron za a jefe ta ko za a yi mata kaza, ta je neman dafa'i, ko kuma ta ce ta samu larura ta je a warware mata, ko kuma tana buƙatar za ta yi kasuwanci tana neman sa'a, ko tana son ta yi farin jini ko ‘'ya'yanta su yi farin jini, ko kuma ta hana mijinta ƙara aure, ko ta mallake shi sai abin da ta ce, ko ta haukata kishiyarta, ko ta raba ta tsakaninta da mijinta, ko ta raba. Duk dai waɗannan abubuwan ba sa tsallake irin waɗannan da ake zuwa wajen bokaye, ko kuma sun kaje su shara mata ƙarya su ce ai ƙarar da kika zo da wuri, ai da ba dan kin ƙara so yanzu ba, to kuma yana iya faruwa. Wasu kuma bokayen bayan ga bokanci kuma su haɗa da batsa, su haɗa da fasikanci. Wasu lokutan ma wasu kan gaya mana ɗan matan suna yadda bokayen su kwanta da su ko su kwanta da 'ya'yansu. Akwai bokan da aka kamo shi a wani yanki yake cewa shi da matan aure da 'yan mata da zaura bai san adadin waɗanda ya nema ba, kuma suna amincewa saboda yana nuna musu mahaɗin maganin. Tunda dama na gaya muku duk cuta a wajen mahaɗi take, sai nuna maka sai an haɗa da kaza zai yi kaza ɗin nan, sai ya zama ko abin kuɗi ne mai tsada, ko su faɗi wani abin da ba za ka iya samowa ba, ko abin da zai wahalar samu, ko su gaya maka wani abu da za a yi. An sha kama mutane kaga sun je Ka'aba suna ƙoƙarin fito da wasu yankuna su za su shafi jikin Ka'aba ko su kankari wani dutse, ko a ce masa sai ka kamo tantabar harami. Ga mutum yana ƙoƙarin zai kamo tantabar harami da ita za a haɗa, ko a ce masa ka je ka goga abin a jikin Ka'aba, ko ka je ka yi ɗawafi da shi ta baya, ko ka yi wani abu, ko ka je ka rubuta ayoyin Alƙur'ani ta ribas, ko a taka, ko a rubuta da jini, ko a je a binne a gidan tururuwa, ko a haɗa da kaza. Duk mahaɗin nan da ma a nan sharrin yake, mahaɗi, mahaɗin maganin. Sai sun gaya maka wani abu na shirka ko na kafirci, ko wanda zai sa musuluncin ka ya rauni aƙalla, ko kuma wanda zai ma fitar da kai musulunci kamar ka wulaƙanta Ƙur'ani, ko kuma ka je kana da'awa ko kana kiran wasu shaiɗanu akan su zo su baka kariya ko su baka amsa. To muna fata waɗannan abubuwa zai shiga kunnuwanmu, mu yi watsi da waɗannan mutane 'yan damfara ne, kuma mu guje su. Kuma mata ku kuka fi zuwa gurinsu, da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da mugayen mutane marasa imani waɗanda ba san girman Allah ba. Kana da damuwa ga Allah, me yasa ba za ka gaya wa Allah damuwarka ba? Me yasa ba za ka tashi kai tsayuwar dare ba? Me yasa ba za ka tashi ka nemi taimako a wajen Allah ba, kuma ka san Allah shi yake riƙe da komai, babu wanda ya isa ya baka ko ya hana ka in ba Allah ba. Saboda haka waɗannan abubuwa suna da kyau mu kiyaye su, kuma mu yi ta kanmu, mu tsare mutuncinmu. Allah ya ba mu sa'a ya sa mu dace. Za mu buɗe layi saboda masu bugo waya mu ji bayaninsu game da darasin da muka yi yau.
Power on.
Bluetooth mode.
Akwai wani Siraji Aliyu Aliyu, shi ya yi mana sallama ne kawai, sai Shu'aibu Zamani shi ya ce masha Allah, sai kuma wani a Alaru Musa shi ma da ya yi addu'a, sai wani Yusuf Abubakar shi ma ya sallama, sai wani Abdu Ibrahim shi ma da ya yi addu'a ne.
Connected.
Waɗannan waɗanda ɗan kaɗan da suka shigo ta Facebook kenan ta kan shafinmu. To sai wani Nura Muhammad, wani Siraji Lawan Ketawa, shi ma ya ce yana mana fatan alheri ko da yaushe. Sai wani Muhammad Rabilu Muhammad shi ma dai addu'a yayi, sai Badamasi Sani Sada shi ma dai addu'a yayi, sai Alkasim Ahmad Isa shi ma dai addu'a yayi, Yusuf Ibrahim Abdallah shi ma addu'a yayi, sai Adamu Sani Fagge shi ma addu'a yayi, sai Alhaji Wadata shi ma addu'a yayi, sai Nazif Haruna Ilyas shi ma ya addu'a, sai Abubakar Abdulra'uf shi ma ce jazakallahu khairan, sai Awalu Usman shi ma ce masha Allah jazakallahu khairan, sai Abdullahi Khamis Sham shi ma addu'a yayi. To duk dai masu addu'a ne ta nan. Assalamu alaikum, wane ne? Wa alaikum salam, waye daga ina?
Abbas Tukur daga Sokoto Mil 10.
Abbas Tukur daga Sokoto.
To Abbas, ka ji abin da muke tattaunawa kai yau?
Na'am.
Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji abin da ake tattaunawa.
Da me muke tattaunawa?
To, eh?
Akan me muke tattaunawa?
Ana tattaunawa akan tsafi, masu zuwa inda bokaye.
Eh, da masu ilimin tauraro. Kai to ka taɓa zuwa wajen boka ko mai ilimin tauraro ya maka duba akan kasuwancinka ko sana'a ko aure ko tafiya ko karatu?
A'a, wallahi ban taɓa yi ba.
Amma dai akwai dai masu yin a kusa da ku.
Sai dai Eh, akwai masu yi. Sai dai akwai wani wanda na gani a TikTok. Yana live.
Shi a TikTok A TikTok kuma yake yin mabokancin?
Na shiga live ɗin gaskiya. Shi ma ina jin boka ne.
Ka ce da sauran aiki.
In ya ɗauko ka a live ɗin, zai za ka faɗa mai sunan mahaifiyarka. Zai yi ya ce wai akwai wata wanda kake so ko kuma akwai wata wadda kake tare da ita.
In dai dama ka ji mutum ya ce ka gaya masa sunan mahaifiya, to matsafi ne. Saboda shi tsafi baya yiwuwa sai an haɗa da mahaifiya.
Lalle haka, har comment na cikin da ce dai Allah ya shirye ka kuma ka tuba ka daina.
Sai ya ce ma me?
Kira ni in Na ce to wai malam, a'a, da ya ɗauko ni layi yake bi, in ya ɗauko mutane layi yake bi.
Me ya ce ma?
Zai bi layi, layi bai kawo gare ni ba. Da na yi wannan comment ɗin, na ce na rubuta mai ƙarya consto, kuma ka tuba dan Allah ka daina, muna fatan Allah ya shirye ka. Da ya ɗauko ni sai aka yi kusa kawo a gare ni, sai yake cewa yana da wani uzuri da zai je mauludi kaza kaza, a yi haƙuri in ya dawo. Da ya ga na shigo ana kusa gare ni, wanda daga ya karɓa wannan sai niya ya karɓa na gaba na siniya, sai yake cewa yana da mauludin da zai je kaza kaza kaza. Wasu har da namban shi ya ajiye, wasu suka ɗauka.
To kai yanzu me shawararka ga masu zuwa gidan irin waɗannan da masu yi?
Malam, shawara ta, abinda a shawara ta, Ubangiji Allah ya shirye su, fatan da dai nake musu. Sannan shawaran da nake ba su, don Allah malam ku taimaka ku faɗakar da al'umma. Wannan TikTok ɗin da kake gani, wallahi tallahi akwai waɗanda ke amfani da shi suna lalata wannan tarbiyya na mutane, sannan suna lalata imani na zukata na wasu waɗanda ke imanin ya shiga sosai gare
Muna da program musamman akan TikTok yanzu, kan mu shiga wannan, yanzu muna magana akan bokanci da tsafi. Akwai program da za mu yi musamman akan TikTok.
Yawa, akan abin da nake so na ƙara yi magana akan bokanci da tsafi. Ko kaɗai waɗanda yanzu ba abin da suke aiki illa su mutum ce mai mata wadda kake tare da ita ita ce musabbabin rashin samun arziki da gare ka, ko kuma ita ce kuma matsala kaza, ka sake ta ka rabu da ita. Wasu matan ma yanzu za ka ga su suke zuwa inda bokaye, ko kuma su suke jan samarin su je inda bokaye a yi musu duba. Saboda haka ina son don Allah malam ku ƙara jan hankalin matasanmu da sha'ani na bokaye don Allah.
To insha Allah, mun gode ɗan Sokoto. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, wane ne?
Malam Abubakar ne daga Qatar.
Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau malam, dama aiki an gaishe ka ne kuma in ce ma mun samu shigo ai. Mun shigo kusan sati 2 kenan malam.
Ok, kuna Najeriya?
Eh, muna Najeriya yanzu ba, ina Kaduna.
To masha Allah, to Allah ya sa albarka.
To amin amin malam, na gode.
Allah ya sa alheri, a gaida iyali.
To za su je malam.
Ta mun gode. Abubakar daga ƙasar Qatar yana cikin waɗanda ko da yaushe suna bibiyan mu kuma suna ba da gudunmawa daga ƙasar da yake. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina shiga wata wala.
Sannu, kana lafiya, waye daga ina?
Allah lafiya na, alhamdulillah. Kuna magana da Usman ne daga Riyadh.
Ok, Usman ne daga Riyadh.
Yawa.
Kana lafiya Usman, ya Riyadh ɗin?
Allah lafiya na, alhamdulillah.
Masha Allah.
A abokai da harkoki a jama'a.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Wallahi na ji abin da ake tattaunawa malam, amma ni babu abin da zan ce amma fatan alkhairi, Allah ya ƙara sutura.
Eh.
Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara jagoranci.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi, fatan alkhairi.
Amin, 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 muna godiya.
Hello?
Na'am, ina ji, waye daga ina?
Assalamu alaikum. Sunana Isa Abu daga Gumel, Jigawa State.
Ok, Isa Abu, kana lafiya?
Alhamdulillah malam, ya al'amura aiki.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina bibiye da abubuwan da ake tattaunawa.
Ok, mun gane. To me za ka ce?
To abin da nake so shine ina so malam ya ji hankali, akwai wasu tashoshi na Hausa
Eh.
wanda suke fakewa da in suna shirye-shiryensu sai a sako kamar irin masu tallan maganin gargajiya.
Eh.
To yawancinsu wallahi malam bokanci suke talla.
To Afirka TV, Afirka TV suna ciki?
Wallahi akwai wata tasha
Me musu wa'azi su daina?
Eh?
Afirka TV, kana ganin su Afirka TV?
A kamar irin wanda suke nuna fina-finai, irin wannan tashar Tauraruwa TV ɗin nan.
Ok, Tauraruwa, eh, na gane. Amma da irin namu na musulunci, irin namu na musulunci ba sa sawa ko?
Yawa za a ga ana shirin ana
Ko suna sawa mai musu wa'azi?
Gaskiya ba sa sawa.
To a Tauraruwa sai wacce kuma?
Ba sa sawa.
Sai wacce? Dan Tauraruwa na san mai talabishin.
Yawwa, irin kamar Tauraruwa za a ga an sako mutum da zumma yana tallar wani maganin gargajiya ne, wallahi malam su ba da nambar waya su ce wai su hado wani wanda ake sawa wai shi ne yake wa ɗan takarar gona aiki su zaɓe, abin dai babu daɗi wallahi. To ya kamata malam da Allah a taimaka a ja hankalin mata da mazaje su sa ido, saboda mata suna da rauni, wata sai ta ɗauki wannan lambar kuma wallahi bokaye ne.
Gaskiya ne. To mun gode, insha Allah za a faɗakar.
Wallahi Allah taimaki malam.
Amin, amin, mun gode.
Malam.
Kai Allah, akwai aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Suna na Jamilu Abdullahi akan ƙwallo.
Jamilu Abdullahi daga ina?
Ina kiran ka daga Bindawa, Katsina State, malam.
Bindawa?
Eh, Bindawa Katsina ba, a jihar Katsina.
Ok. Local government ce Bindawa ko kuwa?
Eh, local government ce, Allah shiga wata. Gida za ka san Caranci ko ta babbar kasuwa.
Eh, na san Ciranci, eh.
To Bindawa na nan kusa da Caranci.
Amma ba kan hanya take, ita sai an shiga lungu ko?
A sai ka shiga daga bakin junction din Carancin duka 'yan kilomita ne zuwa Bindawa, Allah ya kara maka
Ok, na gane, na gane. To masha Allah.
Hakika na ji daɗin wannan darasi da aka yi wa malam, shi sa na kira ma.
Eh, eh, na gane.
Abin da nake tsara roƙon malam ya zama cewa dai a kaɗan da mutane cewa sai mun dage mun ƙara neman ilimi, domin yanzu boka yana cin karensu ba babbaka. Mafi akasari wajen jinya za a ga malam ƙaramar jinya sai a jefa mutum ya faɗa ga boka.
Wallahi ba kaɗan ba. Subhanallah.
Karamar jinya wannan malam, ba ma ta neman arziki ba ko wani abu da za a ce wanda mutane ya kamata ko mutane mu fahimci cewa Allah shi ke ba da komai.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kai magana, ya sa mutum ba zai tashi a azkar ba, mai zai tashi da daddare ba ya gaya ma Allah. Wannan shine kaɗai mafita malam.
Gaskiya ne.
Hakika na ji daɗin wannan darasi malam, shi sa na kira. Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode, to mun gode ƙwarai.
Allah ya ƙara taimaka muku baki ɗaya malam.
Amin, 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 mun gode.
Masha
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu Allah ya shiga ta malam.
Waye? Eh, lafiya, kana lafiya, waye daga ina?
Lafiya kalau, sunana Abbas Muhammad daga Abuja.
To Abbas Muhammad, kana lafiya, ya Abuja?
Lafiya alhamdulillah malam.
To me za ka ce? Ka ji abin da muke tattauna ko?
Tambaya ta a nan shine na ji abin da ake tattaunawa. Tambaya ta a nan shine, Allah ya ta malam. Mun shirya za mu yi tafiya da mai gidana, an biya mun kuɗin komai da komai, sai tafiyar bata yi ba. Umra sai tafiyar bata yi ba, sai kuma yanzu daga baya sai na shirya na gyara visa da tiket ɗina, zan yi tafiya. Zan je umara in dawo da shi wannan wancan arrangement ɗin da aka yi niyyar tafiyar, sai tafiyar bata yi ba da ni. To amma na sanar da mai gidan nawa. Zan iya yin amfani da wannan kuɗin in tafi umara?
Kai masa magana, ka shawarce shi ka ji.
Na'am?
Na ce ka yi magana da shi tukunna.
In yi magana da na yi magana da shi.
Shi Ya ce ba komai?
Eh, ya yadda in je, kuma kuɗin gwamnatin tarayya ne domin ba a iya maida mata su. An riga an fitar. To na nemi umarni a gurin shi mai gidana kuma ya yarda in je. Amma dai duk da haka nan nake so kuma ɓangaren abin nan in yi tambaya in ji yadda tsarin yake.
Shi ka san tsari, in gaskiya za a gaya mutum, kuɗin gwamnatin tarayya kuɗi ne da kawai in dai sun fito hannunka ba a kan ƙa'ida ba, kawai ka mai da su a cikin treasury.
A'a, wannan tsarin tafiya ce za mu yi, Allah bai yi ta da ni ba.
Eh, to da bai ta da kai ba sai a mai da kuɗin a ce kai baka je ba.
Dawo kuma sai na tsara zan yi tafiya, sai an nemi umarninsa ya amince min.
Shine na ce maka ai kaga da ba a yi da kai ba bai kamata a baka kuɗin ba asalan.
Eh, hakika.
Yawwa, to kaga shine na gaya maka wannan kuɗin kamata ya yi rubutu a mai da su cikin treasury. Shi almalul am mutane suna ɗaukansa da wasa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina wuni, a wani lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Shamsuddin daga nan Gusau Zamfara State.
To Shamsuddin, ya Gusau?
Lafiya lau wallahi malam, alhamdulillah, ya kwana biyu, ya gwagwarmaya, ya
Alhamdulillah. Ka ji me muke magana akai, Shamsuddin?
Eh, na ji wallahi malam, na ji maudu'i da muke, Allah ya saka.
Akan me muke magana?
Eh, muna maudu'i a kan halin da ta'addancin da ke faruwa yanzu a ƙasa.
Akan kalla akan bokanci da tsafi da zuwa gurin matsafa muke magana, ba akan halin da ake ciki ba. Wannan wani halin ne shi ma mummuna wanda watakila yana cikin wanda suka taimaka aka ƙara shiga wancan halin da kake magana akai. Amma ba kan tsadar masara ko gero ko masara muke magana ba. Tsadar tauhidi, yadda za a tauhidi, inganta tauhidi da imani ya fi ka cika ƙoshi ka je lahira ka tafi wuta. Ko shinkafa za ta dawo 1000 in dai ana shirka, wannan aikin banza ne. Tauhidi shine abin da zai tsarta da kai a lahira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da yamma.
Sannu, kana lafiya?
An wuni lafiya, ya gida?
Lafiya kalau. Waye daga ina?
Aliyu ne na Adamu Ibrahim daga Ɗan Tamashi.
Ina ne ɗan Tamashi kuma? Sunan unguwa ne?
Rimin Kebe Ɗan Tamashi.
Ok, Rimin Kebe, na gane, Kano kenan, eh. To ka ji abin da muke magana, ɗan Tamashi?
Eh, satin mutum take ɗan ba mu matsala, ba mu ji farkon maudu'in ba sai dai ko daga baya.
Magana ake akan zuwa wajen bokaye da matsafa da masu ilimin taurari. Mutum zai kasuwanci ko zai sana'a ko zai zaɓe ko zai aure, maimakon ya je salatul istikhara, ya addu'a, ya sadaka, sai ya je ya ce bokaye su duba masa.
Na'am.
To shi da muke cewa a daina zuwa gurin bokaye.
Gaskiya.
Kai ka taɓa zuwa wajen boka?
A malam, ban taɓa zuwa ba.
To ka hana mutane zuwa, ba kyau.
To insha Allah malam.
To mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina ne ya gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Maryam daga nan Gwandu.
Sunanki Maryam daga Gombe?
Gwandu malam, Gwandu.
Ok, Gwandun Sarki ko kuma Gandu?
Jihar Kebbi.
Ok, na gane.
Gwandun Kebbi.
Na gane, eh.
Eh. Sai bayanin da aka yi kan canfi ko?
A yau ba kan canfi aka yi ba, akan zuwa wurin bokaye da matsafa da masu sihiri da masu ilimin taurari. In za a aurar da yara ko za a yi kasuwanci ko za a yi zaɓe, a je wajen bokaye a nemi sa'a.
Sai an je an diba.
Yauwa, sai an je an diba. To wannan ne muka ce ya saba musulunci, a daina diba wannan, a dinga zuwa ana salatul istikhara, ana ba Allah zaɓi.
Gaskiya ka. To Allah ya tsare mu ya tsare imanin mu.
Amin, amin, amin. Ki ai ba kya zuwa gidan bokayen ko? Maryam?
To Maryam ta tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da wuni.
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Barka dai.
Sannu, wane ne? Alo? Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma, an wuni lafiya?
Lafiya lau, muna lafiya.
Lafiya kalau malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kana magana da Falalu Usman ne daga nan karamar hukumar Bali a jihar Taraba.
To muna jin ka.
A gaskiya malam, ni na taɓa zuwa gurin boka, amma ni tun da nake zuwa gurin boka malam, ni wallahi buƙata na bai taɓa biya ba, sai dai ma tashin hankali. Amma ina cikin zama na kuma in na roƙi Allah kuma Allah yana bani abin da nake na roƙe shi.
To ka
Yasa nake jan hankalin mutane.
Wato duk wanda ka je gidan bokan dai buƙata bata biya ba sai da ka koma ga Allah sannan ta biya.
Da mutane daina zuwa gurin bokaye.
To jama'a, nan za mu tsaya, lokacin da muka ɗauka wannan shiri ya cika. Muna fata waɗanda suka ji wannan saƙo za su ɗauke shi a matsayin amana su isar da su ga wanda ba su ji ba.
Disconnected.
Kowa ya ji an yi bayani, an yi wa'azi akan wani abu muna abu, ko da hadisi ɗaya aka karanta ko aya ɗaya, ballighu anni walau ayatan. Wannan saƙo ne, nauyi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, tashrifun ne da takalifun da taisiru. Tashrif, ballighu anni, ballighu fil amr anni, wannan tashrif ne, wannan takalif ne, wannan tashrif ne, wannan taisir ne. An ɗora maka nauyi kuma ka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kai saƙon Annabi komai ƙanƙantansa ko da hadisi ɗaya ne. Wannan abu kun ji yayi yawa, yayi tsanani, yana ɓata tarbiyyar mutane, yana ɓata rayuwar mutane, yana haɗa rigima, yana kawo tashin hankali, ta'amuli da bokaye da matsafa da 'yan taurari da masu duba hannu. Yanzu wanda ka haka da hannunka sai ce ya gano maka arziki a tafin hannunka, ya gano maka tsiya. Yasa ma ka dinga rufe hannunka kada ka bari wani ya gani ya ce kai mutsiyaci ne. Ma alhalin ba mutsiyacin ba ne kai, sai abin da Allah ya rubuta ma. Muna fata Allah ya shirye mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala haula wala quwwata illa billah.